Ci gaba da kariya, mu kuma ci gaba da addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya. Sunana Honorable Abubakar Muhammad Total, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ibtila'in ya samu garina na Funtuwa kusan ɗan datsin nan sau uku. An yi a Maska, an yi a Makera Makera wuri biyu, Unguwar Shanu da kuma Bagari. Na shiga Unguwar Shanu, na je in jajanta musu. Na same su a cikin yanayi na damuwa, cewa ko da suka kira jami'an tsaro, sadda jami'an tsaro suka zo, mutanen nan sun ma gama da abin da za su yi sun wuce. Suka koka min cewa da suna da makami, ko da harbin ruga ne, to da za su yi kataɓus inda za su tsaye da mutanen nan kamun zuwan jami'an tsaro, da an samu sauƙin ibtila'in nan. Bayan kwana 3 sai kuma harin ya ƙara faruwa a Bagari, inda suka je suka ɗauki mutane har suka harbi wani. Can ma sun kashe mutane, don duk inda suka je sun kashe mutane sannan su ɗauka. A cikin jawabin da suke mun, suka roƙe ni alfarma cewa ran sadda ɓarayin nan suka zo, da duwatsu suka bi su suna jiwa su, inda suna da makami to cikin ikon Allah da sun ceci 'yan uwansu. Suna roƙona don Allah don Annabi in neman musu makami da za su ɗan iya kare kansu. To na kare sosai akan wannan bayanin da suka yi mun, na yi musu alkawari cewa zan nemo musu makamai waɗanda doka ta yadda cewa civilian yana iya amfani da su. Wannan shine ya sa dalilin da ya sa na fita neman waɗannan makamai da kuma harsasai na kawo musu. Kuma bayan na kawo musu, na haɗa su da jami'ai na community watch, 'yan sea watch kenan. Na hannarta musu makaman da abin harbin bullet. Na kuma ce da Allah ga mutanen nan su kowane yanki, dama yanki muna da ward 11, to ward 6 tana wajen Funtuwa ne, da Makera da Dike da Mai Gamji da Tudun Iya da Maska da kuma Goya. Sai na ce to tunda 'yan Makera ne suka yi wannan koken cewa in neman musu makaman nan, bari in nemi makaman nan a kai su duka karkaran nan, saboda mu samu mu riƙa tara wuraren da wayannan ɓata garin suke shigowa suna wannan ta'addancin. Mu su community ɗin muka sa suka aiko da sunayen mutane, muka kuma sa aka yi musu training na yadda za su yi amfani da makamin da kuma haɗarin shi. Aka kuma zo jiya cikin ikon Allah muka ƙaddama a Funtuwa, aka hito da mutanen nan daga kowane ward, aka zo aka yi musu training, aka kuma ba su makaman nan, kuma za su zauna ƙarƙashin kulawar community watch wanda gwamnatin jiha ta ƙirƙira.
Kana ganin to wannan mataki an je ƙarshe kenan, ba kwa sa rai cewa irin jami'an tsaro za su iya magance wannan matsalar ne har ya kai ga kun ɗauki wannan mataki?
Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu. Abin da ke faruwa shine duk sanda jami'an tsaro za su zo, in dai aka suka shigo bandit ɗin aka ba su minti 20, to duk abin da za su yi sun yi sun gama. Kaga kau jami'in tsaro kila yana wata area, an kira shi an ce mishi ga matsala. So kama a kira su ma a samu wayar su su zo din, sadda za su zo sai dai a yi ta harbe-harbe saboda mutanen har ma sun riga sun wuce. Amma idan akwai makaman a hannun mutane, domin Allah ya da dama kuma duk wanda aka kawo aka ba makaman nan 'yan sintiri ne, suke kamar patrol ɗin dare haka, suke fita ran gadi na dare suna kare garin. To in akwai makaman a wurin su, za a yi ta harbe-harbe tunda su garin su aka zo, sun san inda suke laɓe. Shi ko bandit da zai shigo dama zai afko ma garin ne kawai. Su ko sun san inda za su laɓe tunda sun san hanyoyin da bandits nan suke shigowa. To cikin ikon Allah muna sa ran za a samu sauƙi in aka kira jami'an tsaro. Kamun zuwan jami'an tsaro, mutanen nan za su tsayi da bandits nan daga ta'addancin da suka zo su yi a garin.
To ba ganin wannan zai ƙara ta'azzara hare-haren 'yan bindiga, ganin cewa wasu wuraren an yi sulhu, ba za ku ɗauki matakin sulhu ba maimakon wannan mataki da aka ɗauka?
Muna ta ƙoƙari mu samu sulhun, shi muke fata. Amma a yanayin da ake ciki, ko da an yi sulhun, ta wani ɓangaren zaka ga wasu abubuwan suna bijirwa wanda ba haka muke fata ba. Duk da dai wasu wuraren ana ta yi, mu ma kuma abin da muke ta ƙoƙari kenan mu ga an samu daidaito tsakanin wayannan ɓata gari da kuma gwamnati, ya zamto cewa an zauna lafiya. Ba wani ban tunanin akwai wani matsala da abin zai iya Haifarwa, saboda su dai al'ummar da ake ba makaman nan, su mutanen da ke garin ma sun yarda da su. So duk kuma sadda wa'annan ɓata garin za su zo, muna sa ran in Allah ya yarda za su iya bakin ƙoƙarin su. Dama jajirtattu ne, suna yi da makaman hannu ne, da sanda da adda. To wanda ya zo da bindiga, baka da bindigar da zaka harba, akwai damuwa. To amma in sun san akwai bindigun wanda kuma suke ɗaukar bullet guda shida a cikinsu, to kaga mutum zai iya bakin ƙoƙari ya kataɓus, kuma ba mutum ɗaya ko biyu ba ne. So muna sa ran Allah yadda da wannan abin za a samu takaitawa al'amuran. Kuma maganar sasanci, mafi yawanci al'umma ba abin da suka yi ma bandits ɗin nan. In ma faɗa suke, wallahi ba mu san da wanda suke faɗa ba, kawai dai suna faɗo mutane ne. So mafi yawanci zaka ga waɗanda suke faɗo ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ne suke zuwa su farmawa, kuma hidimar ta wulaƙanci suke zuwa su yi saboda su yi kisa, su ɗauki mutum a tahi, wani ma bai da komi, haka zai je rayuwar shi ta salwanta. Haka dai abubuwan da suke ta faruwa.
A jiya da kai wannan rabon bindigogi ko makamai ga al'ummarka, ya gamsuwarsu, ya farin cikinsu yake?
Wallahi sun yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Don yanzu ka san mu kaɗai muka san yadda muke rayuwa. Duk wani wanda yake waje zai baka labari ne kawai kan iya abin da ya sani. Amma mu da muke area nan, to mu kaɗai muka san halin da muke ciki, mu muka san yadda muke rayuwa. Shi yasa wallahi al'umma sun yi farin ciki sosai ƙwarai matuƙa akan matakin da muka ɗauka. Wallahi duniya ma ta yi farin ciki, ba ma al'ummar da muke rayuwa cikin su ba, ko mutum ɗan Funtuwa ne, ko da ba a nan yake zaune ba, wallahi yana cikin farin ciki da abin da muka yi. Kuma wannan so mun taɓa ne, na yi musu alkawari cewa zan ci gaba da nemo makaman nan ina kawowa, mu samu duka mu yi shinge duk wata area da muka san za a iya shigo mana Funtuwa. Za mu nemi makamai don mu yi shinge, ya zamto cewa in an taho sun san cewa eh, mutane a shirye suke, ko da makaman da ke hannun mutanen ba su kai ƙarhin nasu ba, tunda mu doka bata ba mu dama mu mallaki irin makamansu ba, amma dai an san cewa to za mu yi kataɓus mu tare duk wata ɓarna da za ta shigo mana insha Allah.
Ganin kana wakilta wannan mutane, kuma na san a yaƙin neman zaɓe ka sha yi musu alƙawura ko ka yi alƙawura da dama, musamman na ganin cewa an haɗa kan al'umma an zauna lafiya. Duk lokacin da ka ji kira ko ka gani cewa an kai hari a mazaɓarka, ya zuciyarka take ji?
Wallahi ban jin daɗi ko kaɗan. Ban jin daɗi. Abin kira na ga al'umma shine kamar yadda mai girma gwamna yake magana, mu ƙara miƙewa, mu ci gaba da kariya, mu kuma ci gaba da addu'a.
RFI.
Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.